Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullalliya kashi na 5. A haka Inna Yalwa ta mutuwar zaune, ga ta dai a raye amma kuma za ta iya wani ƙwaƙƙwaran motsi ba domin kaf jikinta a ɗaɗɗaure yake. Akalata na juya tare da kuma kallon gurin da Inna Yalwa ta ƙura ma ido. Gabana ne yayi wata mummunar faɗuwa sakamakon Aslamiyya da na hango tsaye bisa kafafunta ta jawo ragon sunanta da aka yanka tana cinye shi ɗanye. Sun ɗauki aƙalla daƙiƙa 2 kafin kuma wutar ɗakin ta ɗauke. A hankali Inna Yalwa ta ji tamkar ana ƙwace mata sarƙoƙin da suka ɗaure ta. Ana kwance mata sarƙoƙin da suka ɗaɗɗaure ta. Sarƙar ta ji kuma jikinta, amma kuma abin mamaki shine duk yadda ta so ta miƙe abin ya ci tura. Sai ma wani bacci ne da ta ji yana matuƙar fisgarta. Babu jimawa kuma ita ma ta zube gefen Inna Ladiyo. Ko da gari ya waye, Awali ya shigo gaida su. Bacci ya ga suna ta yi, don haka bai yi ƙoƙarin tayar da su ba. Wata zuciya ce ta shawarce shi akan ya ɗauki Aslamiya da ke bacci ya yi mata wanka. Sai kuma ya tuna muddin suka farka suka ga babu Aslamiya, tabbas kashin shi zai bushe. Sai sun bi shi sun kuma zage shi tas, don haka ficewa ya yi kawai daga ɗakin. Su yi Yalwa kuwa sai wurin ƙarfe 10 suka farka, a guje suka fito daga ɗakin suna kuma kwala ma Awali kira. Fitowa ya daga ɗakin shi da sauri. "Lafiya, me ya faru?" Awali ya hau jero masu tambayoyi domin ya gasa a ruɗe. Awali komai ma ya faru. Asalamiya aljana ce, da idanunmu muka ganta tsaye bisa kafafunta tana cin ragon sunan da aka yanka mata ɗanye. Inna Ladiyo ta ƙarasa magana tare da kallon ƙofar ɗakin da Asalamiya take ciki. Mamaki al'ajabi su ne suka ziyarci Awal a lokaci ɗaya. "Inna, ko dai mafarki kuka yi ne? Asalamiya jaririya ce, jaririya face inna ya za a yi ma ta miƙe da kafafunta kuma har ta ci ɗanyen nama kamar mayya?" Awal ya faɗa ne yana kallon mahaifiyar tashi. "Ka ci gidanku Awwalu, yanzu tsabar baka da ta ido muna faɗa maka kuma muna faɗa maka kana faɗa. To ka biyo mu ka gane wa idanunka, domin kuwa hatta ragon nan yana nan. Allah sarki Aisha, kin tafi kin bar mu da mara kunyar mijin nan naki." Ina Yalwa ce ta ƙarasa magana tare da share hawayen fuskarta. "Ki bar ni da shi Yalwa, yanzu in ɗebe mashi albarka. Shan Awwalu, ƙarya za mu yi maka ne? Maza ka biyo mu ka gane mu idanunka mana." Ina Ladiyo ta ƙarasa magana tare da shigewa ɗakinta. Awali ko babu yanda ya iya, haka ya take musu baya domin ya lura yau da rigima suka farka. Ko da suka shiga ɗakin wayan babu ragon Aslamiyya kuwa bacci take yi. "Me ke faruwa haka? Yanzu fa muka bar ragon nan da ta ci kusan rabi a nan gurin. To ina ya shige?" Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana cike kuma da zallan mamaki. "Mu je sto a duba, ina kyautata zaton can aka mayar da shi domin a yi wasa da hankalinmu." A wani bai yi gardama ba, haka dai ya take musu baya suna suka nufi sto ɗin. Shigar su sto ɗin nan nan suka yi katari da abin da ya yi matuƙar razanar da su. Raguna biyu har ɗirka ɗirka, babu abin da ya ci su, ga nan kuma a rataye. "Ku yi haƙuri, dama na sanar da ku wannan mafarki ne kuka yi, yanzu kun yarda mafarkin ne kuka yi." Awali ya faɗa tare da fitowa daga sto ɗin. Su kuwa mutuwar tsaye suka cike kuma da zallan mamakin wannan al'amari mai cike da ƙullalliya. To me hakan ke nufi? Su dai sun san ba mafarki ba ne ba suka yi. Da dai suka ga ba su da wata ƙwaƙwarar hujja da za a yarda da su, dole suka haƙura suka yarda cewa mafarki ne suka yi. Yau ma kamar kullum mai aiki ce ta haɗa musu akalaci tare kuma da gyara gidan. Maza mutum biyu ne da Awal ya turo su gyara ragunan ne suka ƙaraso gidan. Masu aikin ragunan nan sun sha mamaki ganin yadda suke ta yanka naman ragunan nan, amma wuƙaƙensu sai dakushewa suke yi, kafin kaifinsu kuma yana gogewa. Ba ƙaramin wahala suka sha ba kafin ma su gama aikin wannan ragunan, sun jigata matuƙa. A wani ko duk yanda ya so ya hana su Inna Yalwa aikin soya ragunan, amma cijewa suka yi sai sun soya. Daga ƙarshe ma manya-manyan murahun da suka ɗebo tare da kuma baje su a bayan kicin suka hura wuta. A wani da ɗaya ga in ya Awali dai da ya ga in ya tsaya tsofaffin nan sai sun sa zuciyar shi ta buga, ficewa ya bar masu gidan. Hatta mai yi masu aiki hana ta suka yi ta taya su aikin. Nan suka banka uwar wuta suka hau soye. Ƙamshin nama ya tayar da Aslamiya daga baccin da take yi. Fuskar ta ce ta yi jajir, idanunta suka fara sauya kala daga farare zuwa baƙi wulak. Wani koren haske ne ya fita daga cikin idanunta tare da nufar inda su Inna Yalwa ɗin ke aikin soye.
Cikin naman wannan hasken ya afka ba tare da su Inna Yalwa ɗin sun farga ba. Tun bayan da wannan hasken ya faɗa cikin naman nan, sai ya kasance da sun zuba nama a tukunya ya fara tafasa, sai zai ƙone ya babbace tamkar gawayi. Wannan abu fa ya fara damun su Inna Ladiyo, domin da farko sun yi tunanin ko wuta ce ta musu yawa, ta mashi yawa, sai suka rage. Nan ma dai ɗan a banza, domin a lokacin ne ma naman ne yake ƙonewa. Kai hatta ma wanda suka fara soya sai da ya lalace, domin wasu zabga zabgan tsokoki ne suka fara yawo, tsutsotsi ne kai suka fara yawo cikin shi. Babu jimawa kuma ya ruɓe. A haka naman nan ya faru ya ƙare, babu wanda aka yi nasarar ci domin duk ya lalace. Yalwa, mun shiga uku, wannan wani irin al'amari ne haka? Ba yau muka fara soya naman suna ba, bare kuma a ce matsalar soye ce. Ki duba ki gani fa, hatta wanda muka fara soya duk ya ruɓe ya lalace. Inna Ladiyo ce ta faɗa tare da kallon Yalwa. Ni yaron nan kawai nike tunanin yanzu in ya zo gidan nan ya ga mun ƙona naman nan, kin san sai ya yi faɗa ko? Tun da dama tun farko sai da ya ce mu yi haƙuri a zo a soya, amma muka cije muka wai mu za mu soya. Inna Yalwa ta faɗa. Yo Yalwa, ko jaririyar muka soya, Awalu yana da damar da zai tanka mana ne? Bare kuma nama kuma shi ma ba mu muka ƙone shi ba. Katuwar roba suka samu kuma suka juya ƙonannen naman tare da barin murhun ba tare da sun ma gyara komai ba. Suka shige ɗaki suka bar sharar bacci, suka bar sharar baccin domin suka hau sharar bacci, domin ba ƙaramar wahala suka sha ba. Ganin idanunsu a rufe ne bacci ya awon gaba da su, gidan yayi kuma tsit domin lokacin yamma ta fara. Tun kafin ya ƙara shigowa ya ji gaban shi yana wani mummunan faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awal ya furta tare da shigewa cikin gidan. Kwakwance ne ya tarar da su cikin falon, can gefe kuma ya hango diyar shi na ta wasa da hannuwanta, tana harba kafa tana wasa. Ɗaukar ta yi cike da so da ƙauna yarinyar, tun da ya ɗauke ta ta kafe shi da ido, ko kiftawa ma ba ta yi. Inna Ladiyo ce ta fara farkawa sai ganin Awali ta yi riƙe da Aslamiya. Awal, wai diyar farin ce kake ɗauka kana yi ma wasa, ko kunya ma baka ji a gaban mu? To mu ba haka muka yi ba. A zamanin mu ko magana ba a yi ma ɗan fari, bare kuma a ɗauke shi ana yi mashi wasa. Miƙa mata Aslamiya ɗin yana ƙoƙarin ficewa. Yauwa Awalu, mun soya nama fa, amma nama ya ƙone ƙurmus. Kai hatta wanda muka fara soya ya ruɓe. Inna Ladiyo ta ƙarasa magana tare da kwantar da Aslamiya ɗin. Bambara kwai yake jin maganar yana kallanta. Ta yaya ma zai lalace duka a lokaci ɗaya kuma? Ko dai su suka banka mashi wutar da ta yi sanadin ƙonewar shi. Sa'in da ya tozali da naman sai da gaban shi ya faɗi domin ganin yadda duka ragunan biyu sun ƙone, sauran kuma ya yi wata irin ruɓewa da in ka kalle shi za ka yi tunanin ma ya yi wasu watanni ne a ruɓe. Babu yanda ya iya, haka suka tattara naman nan aka yi rami aka binne shi cike da tunanin wannan wace irin ƙullalliya ce haka. A yanayin rana kuma Asalamiya wani irin bacci ta riƙa yi wanda tunda ta zo duniya ba ta yi irin shi ba. Wato rigimar tsufa tsufa daban ce. Sai inda kuma Yalwa ne suka taso wa Awwal gaba cewa tunda nama ya ƙone ya je ya kwaso masu gasasshen nama su ci, sun gaji da cin wannan kajin masu shegen taurin tsiya. Ganin bai da niyyar fita ne yasa Inna Ladiyo fashewa da kuka. Tana faɗan 'yan cikinta za su fito, Awwalu zai kashe su da yunwa, tunda ta zo ita ba taɓa cin nama ba. Wayyo ulcer ta za ta tashi. Ba shiri Awwalu ya ɗauki key ɗin mota ya fice daga gidan a gigice. Yana fita suka fashe da dariya. Dan nema dan nema, haka kawai ya zo ya haɗa mu da wasu kaji masu tauri, kullum da su ake mana abinci, ina dalili? Ai ƙara ya so mana nama mai laushi mu ci, Inna Ladiyo ta faɗa. Ke ma kya faɗa, domin ni tun da na zo gidan nan waɗannan kajin ake ci. Yo ina dalili wai? Kada fa mu yi ta surutu in manta da wankan kishiyar nan taki. Kin ga har yanzu bacci wata ke yi. Kada ruwan ma ya huce, bari in ɗauko ta. Inna Ladiyo ce ta ƙarasa maganar tare kuma da ɗauko Aslamiya da ke faman bacci ta sanya ta cikin ruwan tare da fara mata wankan. Idan kika ƙona ni da wannan ruwan naki mai matuƙar zafi, ke ma yau sai an fige ki kamar yadda ake fige kaza. Inna Yalwa ce ta ji Aslamiya ta faɗa. Inna min Suleimanu inna kai. Inna min Suleimanu, Inna Yalwa ta faɗa sa'in da kuma ta ido huɗu da Asalamiya ke magana ta kafe ta da idanu. A gigita Inna Yalwa ta saki Asalamiya ta miƙe tana ƙoƙarin ficewa daga falon. Inna Ladiyo kuwa ihu ta saki lokacin da ta ga Aslamiya na nutso cikin ruwan wankan.
Sauran ruwan da ta fara sha ne ta feso shi babu shiri. Da sauri mahaifiyar Rumana ta ƙaraso kusa da ita tare kuma da tambayar ta abin da ta faɗa ɗin. Babu tsoro bare shakka haka Rumana ta sake maimaita abin da ta faɗa mata. A kiɗime mahaifiyar Rumana ɗin ta hau salati da sallallami. Abban yara, mun shiga uku. Bayan da ƙiƙanci kuma da ke ɗawainiya da Rumana, yanzu kuma hauka ya kutso kai ne. Yanzu kuma hauka ya kutso kai ne. Aure fa take cewa an yi mata, yarinyar da ba za ta haura shekaru 3 ba. Shin Rumana, uban waye ya maki, uban waye ya aure ki? Ruqayya ta faɗa ne a fusace. Yarima Juzam, Rumana ta faɗa a taƙaice. Shikenan, ta haukace, lalura ta zama biyu, ga jakkanci ga hauka, mun gamu da jarabawa, inna lillahi ni Ruqayya. Ruqayya ta ƙarasa magana tare da kallon Amar. Look Ruqayya, wannan ba wata matsala ba ce. Rumana da hankalinta, kawai dai surutu ne da shirme irin na yara na yarinta, amma kwakwalwarta kalau take. Amar ya ƙarasa magana tare da miƙiya domin dare ya fara. Cike da takaicin bata mata rai ma da Rumana ta yi, sai da ta duddungure ta sannan kuma ta jawo masu ƙofar ɗakin. Bintu yayan Rumana babu jimawa ta yi bacci, saɓanin Rumana da lokaci ɗaya kuma ta ji wani baƙon yanayi a zuciyarta. Ji take kamar ta zuba ma gidan su fetur ta cinna mashi wuta, kowa ma ya huta tunda ita babu mai santa. Yau Umma har mahaukaciya ma wai take ce mata. A hankali tsanar bil'adama ta fara tasiri a zuciyar Rumana. Wani abun mamaki shine kaf cikin satin nan 'yan ajinsu ba su tsokane ta ba, hatta antinsu ta daina yi mata ma mugunta. A ranar Juma'a kuma da ta kasance ƙaramin lokaci ana gab da tayar da su Rumana, wata 'yar ajin su ce ta taka ma Rumana kafa da gangan kuma. Zafin takawar dai sai da ya haddasa ma Rumana zub da hawaye, amma kuma bata ce mata komai ba. Ta haƙura tare da kuma kifa kanta tana share hawayen. Barkewa da dariya 'yan ajin suka yi tare kuma da kiran Rumana da cikon benci. Wata shaƙiyyar yarinya mai suna Jidda ta ce ma ɗaliban, "Jira ku gani." Ta nufi gurin Rumana ɗin. Hijabin Rumana ɗalibar ta fisgo da ƙarfin tsiya, sai ga Rumana ta faɗo ƙasa. Mai 'yan ajin kuma za su yi in ba dariya ba? Wasu har da riƙe cikinsu. Yarinyar da ta kayar da kuma ita ɗin ta ita ce kuma ta juyo za ta bar gurin, ta ji Rumana ta riƙo mata hannu. Fisgewa ce tare da nuna Rumana tana dariya. Maimakon su ga Rumana ta fashe da kuka, sai suka ga ita ma ta fashe da dariya ɗin. Cike da tsoro ɗaliban suka tsagaita dariyar tasu tare da kafe Rumana da idanu. Antin ce ta shigo tare da fiddo su domin tuni bus ta ƙaraso. Jidda ku yarinyar da ta kayar da Rumana yanzu ma sai da ta taka mata kafa da za ta shiga motar. Tafiya direban ke yi cikin natsuwa domin dokar makarantar ce babu tuƙin ganganci. Kasancewar unguwa ce unguwar su Rumana ita ce kusan ƙarshe, shi ya sanya kullum a kujerar ƙarshe take zama. An sauke ɗalibai masu yawa, ya rage daga Jidda sai su Rumana. A bakin titi aka sauke Jidda. Har da yi ma Rumana gwalo, Rumana kuwa dariya ta domin ta san wannan shine gwalo na ƙarshe da Jidda za ta yi mata. Bus ɗin direba ya ja, Rumana kuwa juyawa ta yi ta glass ɗin ta baya tana kallon Jidda. Jidda ko da yake gidansu sai an tsallake titi, kuma yau direban bai tsallakar da ita ba. Da haka yau da kanta za ta tsallake. Ta zo tsakiyar titi, wata mota ta zo wucewa a guje, nan motar kuwa nan ta bi ta kan Jidda ta wuce. Mutanen da ke gurin ne suka rugo domin kawo mata ɗauki, amma ina, rai yayi halinsa. Ganin abin da ya faru ne da Jidda ya sa Rumana dariya tare da juyowa ta maido hankalinta cikin mota. Babu jimawa su ma aka sauke su a ƙofar gidansu. Wani farin ciki ne da walwala Rumana ke yi tun bayan dawowar ta gidan. Wata rijiya da ke cikin ɗan ƙaramin lungu da aka yi bayan gidan sinan Rumana ɗin ta nufa. Kifayen da mahaifin nasu ke kiwo a cikin rijiyar ta rinka kallo, zuciyarta na saƙa mata ina ma ta jefa wani bil'adama a cikin rijiyar nan. Kamar yadda suka saba duk yamma a ranakun Alhamis da Juma'a babu Islamiyya, Sadiq ne mai ba kifayen abinci. Ke matsa in zuba masa abinci, Sadiq ya faɗa yana tunkaro rijiyar. "Yaya, don Allah ka bani nema yau in zuba masu," Rumana ɗin ta faɗa. Masu hankali ake ba irin wannan aikin, ba waɗanda ko karatu ba sa ganewa ba. Ni ce mara hankali? Cewar Rumana ɗin. Eh, ke ce. Za ki matsa koko sai na yi ƙwallo da ke? Sadiq ya ƙarasa magana a fusace.
Gaban shi ta zo ta tsaya, kafin ya ankara ta tura shi cikin rijiyar. Rukayya da shigowarta kenan ihu ta saki cikin tashin hankali. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.